Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, ina muku fatan alkhairi. Sunana Yahaya Usman Waizai, dan asalin jihar Sokoto da ke karatu a ƙasar Rasha. Kuma cikin iyawan Allah ni ne shugaban ɗaliban Najeriya da suke karatu a ƙasar waje. Ƙungiya da ake ce ma Association of All Nigerian Students in Diaspora. Na karatun aikin lahiya a nan Rasha. Dalilin da yasa na hito ta wannan kafa in isar da wanga saƙo ga 'yan uwa da abokan arziki da iyayenmu da suke Najeriya, saboda su san asalin abin da yake faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, wanda abin ya shahe mu directly, da wanda yake Ukraine da wanda yake Rasha. In dai ɗan Najeriya kake, to kana cikin tashin hankali. Akwai buƙatar al'ummar musulmi su taya mu da addu'a, Allah ta'ala ya kawo ɗauki ya kuma sa a gama wannan al'amari ba tare da kowannenmu ya samu tagayyara ba. Magana ta farko shine an samu hargitsi ne tsakanin Rasha da Ukraine. Rasha tana ganin ƙasashen yamma suna so su yi mata kutse na ɓangaren na'urori da harkar security na tsaro, wanda a wani ɓangaren ba za a ga laifin Rasha ba, saboda babu mai son a kawo mai barazana ga harkar tsaro ta ƙasar shi. Wannan ba abun da wani zai yarda da shi ba ne. Kawai faɗa ne tsakanin Najeriya da Nijar a misali, sai Nijar su taho can boda ta Najeriya da Nijar, sai su aza sansanin su na harkar security, sai yanzu zai dinga ɗaukar sirri na Najeriya shina ba Nijar. Tabbas gwamnatin Najeriya ba za ta yarda da wanga al'amari ba. To abin da ka faruwa ne tsakanin Rasha da Ukraine. Amurka tana da interest da Ukraine ta shiga ƙungiya ta NATO. So babu yadda za a yi kuma Ukraine ta shiga ƙungiya ta NATO ba tare da ta ba dinga ba da sirri na Rasha ba. Kasancewar Rasha ƙasa mafi girma a duniya, 1/8 na faɗin duniya girman Rasha ne. Tana da ƙarfin soja, ita ce ƙasa mafi ƙarfin soji, mafi ƙarfin makamai a duniya a yanzu. Suna ƙera makamai tun yaƙin duniya na biyu. Rasha suke ƙera makamai, suna saisuwa ga wasu ƙasashe na duniya akan bashi. Makaman da suke ƙerawa har wasu ma suna lalacewa akan ba a yaƙi, an daɗe ba a yaƙi ba. Su ga Rashawa, su a nasu al'adan masu yanzu yaƙin ma ake buƙata, yaƙin suke so. Duk abin da zai yi triggering yaƙi ya sa a yi shi, su suna buƙata shi, saboda makaman da gare su, wallahi billahi lazi, al'amarin ya wuce tunanin ɗan adam. Suna da makamai, suna da ƙarfin soja, suna da duk wani abu da haka tunani na tsaro suna da shi. So wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu shine ta ya al'amarin ya shahe mu, mu 'yan ƙasashen waje da suke karatu a ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. Al'amarin ya shahe mu ta fanni biyu. Na fanni na farko, karatu dai wanda yake Ukraine a halin yanzu karatun shi ya tsaya. Babu yadda za a yi karatu a kowace jami'a ta koyarwa a ƙasar Ukraine, babu kwanciyar hankali. So shi wannan automatically karatu ya dakata har sai baba ta gani. Allah ɗaya san yaushe za a dawo da karatu a ƙasar Ukraine. Magana ta biyu kuma, babu kwanciyar hankali. Duk ɗalibin da a Ukraine ko Rasha bai cikin kwanciyar hankali. Dama dama ma wanda suke Rasha suna da sukuni na su kira waya ko kuma su yi wasu al'amura waɗanda ba su ma babu wani ɗaga hankali saɓanin da suke Ukraine. Wallahi al'ummar musulmi, abin da ke yawo ga midiya tabbas gaskiya ne. Al'amuran akwai tashin hankali. Akwai bayan Allah da suka kira ɗaliban Najeriya suna kuka, suna cikin underground metro station, kawo gota ƙarƙashin ƙasa suke ciki sun hakwana. Saboda tsakanin jiya zuwa Juma'a, zuwa ranar Alhamis zuwa Juma'a, wayar garin Juma'a yau, bama bamai Rasha ka halbawa daga nan Rasha zuwa Ukraine, bom ya ɗari, baka san baka iya kiran ya adadin bama da Rasha ta halba daga nan, ta sama, ta ƙasa,